Freedom.
Pop.
Freedom. Freedom. Freedom.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon shirin na 'yanci da rayuwa wanda yake zuwa muku daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Ashir Bello Mahmud nake muku marhaban a shirin na yau, ina kuma tare da Barista Badiya Abdullahi Mu'az. Barista, barka da shigowa.
Mai sauraro, barkanmu da warhaka.
Kazalika muna tare da Baba Jibo Ibrahim, kakakin rukunin kotunan jihar Kano. Barka da shigowa, Baba Jibo.
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci.
Tare da sallama, kamar da ku sani, wannan shiri shiri ne da yake tattaunawa kan al'amuran da suka shafi gidan gyaran hali da tarbiyya, inda hali mu leƙa kotunanmu har ma da caji ofis caji ofis na 'yan sanda. Muna kawo muku batutuwan da suke faruwa da ma halin da waɗanda suka tsinci kansu a wato Talatas a Laraba, wanda kuma wato zamu iya cewa tsautsayi ko kaddara ko kuma bashi ya dangana da su gidan gyaran hali. Idan mun samu hali mukan tattauna da su kuma su kawo abin da ya dame su ko kuma su kawo korafin su wannan fili, kuma wani sa'in ma su samu tagomashi na arziki, wato a samu a samun musu mafita. A wannan makon akwai bayanai da dama. Ɗaya daga ciki shine labarin da ya ci gaba da ɗaukan hankali a Najeriya kusan wato wata guda kenan ko wata 2, batun hada-hadar kuɗi da wato yadda aka mai da mu masu hada-hadar kuɗi ta ɓangaren banki, cashless policy ɗin nan kenan. Yanzu in naka magana cash, ko daga ina kake a Najeriya ka san wannan kalma ta riga ta fi kowace popular. To kuma an ga abin da shugaba Buhari ya fito da tsari na wato bayan ita dokar kotu, shi ya fito ya ce a wato kuɗaɗe kamar 'yan 500 da 'yan 1,000 za a iya kai su babban banki na CBN domin a dangana da can, sa kuma wato su kai iya lokacin da aka ɗauka musu su ƙare. Amma 'yan naira 200 an ce ta ci gaba da hada-hada a cikin kuɗaɗe, amma ya tsawon kwanaki 60. To za mu iya jin wannan a batu wataƙila daga bakin barista ga kuma Baba Jibo. Shin bayan wato kotu ta yanke hukunci kuma bata ƙara zama ta ce ga matsayarta ba har yanzu, sai kuma wato a ji wani bayani daga bakin dan mu gwamnan babban banki shine fara zuwa da bayani kafin kuma shi shugaba Buhari shi ma ya zo da nasa na tabbatarwa. Amma daga cikin bayanan da suka faru a cikin wannan makon wanda ya ɗau hankali shine batun yankewa yaran nan hukunci. Suka ɗauke wannan yaro daga unguwar Sheka, suka ɗauke shi suka kai shi unguwar wato ko kuma in ce karamar hukumar Bichi, suka jefa shi a cikin rijiya. To kuma Allah ya sa wato za mu iya cewa alkadarin su ya karye, an kuma 'yan sanda ta yi da su kuma ga dangana da su kotu, kuma su ma sun sami wato yanke hukunci a wannan makon. To ina ganin Baba Jibo, kafin mu je maganar cash, mu fara da batun wannan yanke hukunci da aka yi wa wayannan yara. Ya ka kalli wannan hukunci, kuma wannan hukunci ne ma aka yanke musu?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Babu shakka 'yan shekarun da suka gabata an ta yayata wannan labari, su waɗannan yara da kusan ma akwai sanayya tsakaninsu da su ainihin wato gidan su wannan yaro da suka ɗauka a nan unguwar Sheka. Bayan sun ɗan ajiye shi na ɗan waɗansu lokuta a nan wurinsu, kuma daga baya suka nemi cewa a basu kuɗin fansa naira miliyan 1. Kusan an ta yayata waɗannan labaruka a kafafen yaɗa labarai. So daga baya dai bata samu ba, kuma suka ɗauke suka tafi da shi can wato ƙauyen Hugulawa can da yake ƙaramar hukumar Bichi, wanda suka jefa shi a cikin tsohuwar rijiya. Daga baya dai aka zo har kes ya zo gaban kotu. To bayan duka an gabatar da abubuwan da ya kamata, daga ƙarshe dai kotu ta riga ta yi hukunci. Shi mai girma wato wanda yake jagorantar wannan kotu shine mai girma Chief Joji, wanda a kotunsa aka yi wannan shari'a. Kuma tunda daga laifuka guda biyu aka same su da su da laifi, wanda kuma akan waɗannan laifuffuka guda biyu aka yi masu hukunci. A laifi na farko akwai haɗin kai. Kin san ka haɗa kai ma, ka haɗa baki ko ku haɗa kai don da niyyar aikata wani mummunan abu, to shi kansa laifi ne, ko da ba a aikata laifin ba. A haɗa kan yin a zauna mu yi mitin cewa eh to shikenan, Allah da daddare za mu shiga, za mu je kaza, za mu yi fasa gida ko za mu fasa shago kaza. To daga baya kuma sai a kama. To idan aka kama, ko da ba ku fasa gurin ba, to wannan niyyar wannan conspiracy din, haɗin kan da kuka yin, shi kansa laifi ne. To a wannan sai aka same su aka yi musu hukuncin shekara 5, ɗaurin shekara 5 zaman gidan gyaran tarbiyya. Shi kansa wato laifin kidnapping din, shi kuma daga nan sai aka masu wato za su yi zaman shekara 10 akan laifin kidnapping. To daga baya kin san ita a shari'a tana da adalci, akwai plea of allocutus, wani abu da ake cewa idan an zo za a yi maka hukunci, za a tambayi ko za ka yi wani bayani na neman sauƙi ko sassauci daga hukuncin da za a yanke maka. To a nan lauyansu dai ya tashi ya yi roƙo, ya gabatar da abubuwa dai na ban tausayi da sauransu. To cikin adalcin kotu kuma sai aka rage wannan shekara 10 ga baki ɗaya, ta koma shekara 7 da rabi.
So kin ga kenan wannan adalcin shari'a kenan. To a taƙaice dai wannan shine hukuncin da aka yanke masu, kuma yanzu suna can suna gidan gyaran tarbiyya.
Kuma dama already ai sun riga sun fara, an haɗa musu da shekarun da suka ko kuma za su fara ne wato sababbin
Za su fara. Ake san ita kamar ita shari'a, ita hukunci, idan alkalai suka tashi wani lokaci za su ce zai fara daga lokacin da suke aka ɗaure su, suke zaune a gidan tarbiyya.
Da aka ɗaure su.
Wani lokaci kuma za su yi shiru akan haka. To ya danganta da irin su kuma gidan gyaran tarbiyya din, su kuma su za su duba haka. Kuma hukuncin shi dai a hukuncin da aka yi an ce zai tafi bai ɗaya, shine ake cewa concurrently kenan, da wancan na conspiracy din da shi kuma na kidnapping din.
Shine sassaucin da suka samu kenan.
Eh.
To barista Bade Abdullahi Ma'az, kin ga yanda wato wayannan yaran da suka yi, za mu iya cewa suka ɗauki yaro domin neman fansa kuma suka samu hukunci bayan an yanke na kitan matsayin wata shekaru a gaban shari'a ana gabatarwa. To me zaki ce kan wannan hukunci, kuma mu dora da maganar cash ɗin nan, wato zaka kalli batutuwan da shi shugaba Buhari yayi kan batun wato bayanan da ya fitar kan batun amfani da ₦200 a tsawon kwanaki 60 a nan gaba, domin ya ce sai watan Afrilu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbi ghfirli wal walidayya warhamhuma kama rabbayani sagiran. Jama'a, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sai in ce ina kwanan mu. Babu shakka wannan hukunci da aka yi ya yi daidai, domin irin waɗannan matsalolin da ake fitowa da su ake yayata su. Bayyana hukuncin yana zama izina, yana zama kuma kulbari ga al'umma, domin zaka ji idan an ce wane ya kaza, to in ka kwaikwaya ga irin makoma da zaka samu, ga makabulinka, ga kuma gurbinka a gidan ajiya da gyaran hali. Saboda haka wannan abu an kyauta, kuma muna fatan ya zama izina ga masu yunkurin aikata laifi irin wannan, ko waɗanda daga sun ji za su ara siyafa su ce mu ma bari mu gwada. To in kun gwada ga makomako. Yara matasa ƙanana da ya kamata yanzu su gina tunaninsu, su taimaki rayuwarsu, su nemi ilimi, su gina kansu, yanzu za su shafe shekara 7 Har da rabi a gidan yari.
Da rabi ba?
A shekara 7 in kwalin digiri ne da tuni sun samu, in sana'a ce sun samu gogewa a kanta, in ma magana aure ce da yanzu ta shigo. To saboda haka ya kamata dai al'umma ku dinga tunawa cewa tsanani zai zo ya wuce. Fa inna ma'al usri yusra, dukkan tsanani yana tare da sauƙi, kuma babu abu mai dorewa sai ƙudurar Allah. To idan aka yi haƙuri sai ya zo ya wuce, kuma a ci moriyar wannan haƙurin. Sai kuma wannan ta taɓurza Najeriya, ƙasar mu ta gado, the world of impossibilities. Duk abin da kake zaton ba zai yiwu ba, to a Najeriya ya yiwu, ya wuce, an wuce gurin. Nan dai akwai kotu, kotun Allah ya isa, kotun da idan ta riga ta yi hukunci to sunansa sadaqallahul azim. A Najeriya dai babu sauran wani tababa ko wani comment, da an wuce gurin. Ta yi shi, in yi maka daɗi ya maka, in ma bai maka ba kai ka jiyo aikin ka dai, sai dai ka tafi ka kai wa kotun Allah, shine kuma kun faye kun yi maka kuma hukuncin da zai maka akai. Amma kotun nan ta zauna, aka ruga aka kai mata kuka, ta zauna ta ba da oda, ta ce ta ba da oda a ci gaba da amfani da tsofaffin kuɗi, ₦1,000, ₦500, ₦200 da aka canja wa launi, har sai ran da ta yi hukunci. Ita fa kotu ba ta te sai ran da na ɗaga za a dawo ba, ta te har sai ran da ne hukunci. An ɗaga zaman kotu zuwa 15 ga wata. Idan an zo ba dole ba ne a ranar kotun ta hukuncin, ta iya cewa ma hukuncin ta ma bai zama redi ba. Ba ana nufin ran 15 ga wata ɗin nan ba kuɗi sun yi expire, a'a, har sai ta furta ta faɗa mai hukuncin ta ya bayyana. To amma sai ga shi shugaban babban banki Chief Emefiele ya zo ya ba da sakula, ya ce daga wannan ranar 15 kada sauran bankuna su sake karɓar kuɗi. Amma ya manta da cewa lokacin da ya shiga ni yasin hukumar tsaro ta farin kaya suke farautarsa kamar zomo a jeji, suna neman yadda za a yi su kama shi. Nan fa kotun ya ruga, kotun dai ita ce ta masa rigar kariya tunda ba shi da ita, ta ce kul kar a kama shi. Amma sai ya amfani da wannan dokar saboda shi ta masa rana. Ya zama hukunci a Najeriya wanda kaga dama ya maka alfarma shi zaka ɗauka. Kin ga ai shi Attorney General abin da ya furta shine za su biyayya ga umarnin kotu, saboda gurinta suka tafi neman alfarma, kuma ita ta kafa kowa, ita ce tushen kowane irin mulki. Haka zalika shi
Amma kuma shi Attorney General da yawun wa yake magana?
Da yawunsa yake magana.
Ai shi ma yana cikin waɗanda aka kai ƙara.
Baya cikin baya magana da yawun shugaban ƙasa?
Yana magana da yawun shugaban ƙasa tun da kwai is part of the executive, kuma office ɗinsa ne yake da ruwa da tsaki. Sannan shari'an nan su suka ja ta yi tsawo. An ce baki mai musu mai tsawo na mai musu ne. Saboda me? Saboda su suka zo da wani zancen hurumi. Su suka yi filing preliminary objections cewa ita fa kotun nan ma shari'ar da za ta yi ma batta da ikon yin ta. Duk sanda aka ɗauko kotu magana jurisdiction, to ana attacking shari'an ne. Dole ta jingina waccan shari'a ta zo ta yi wannan shari'a. Ta wadda a shari'a ce cikin shari'a wadda suka shigar ita za a fara entertaining. In ma delay ne su suka yi shi. Amma sai ya zama na cewar kuma an ɗauki wannan hukuncin an jingine shi. Shi kuma shugaban ƙasa da ya bayaninsa na ranar Alhamis da ta gabata ƙarfe 7 na safe, sai ya zama abin ma ya daɗa kwaɓewa. An tsinci ₦200 an ce ita za a ci gaba da kashewa. Da ₦500 da 1,000 kuma an ce a dinga mai da su banki. To irin cincirin da na gani al'umma suna yi, ai ya wuce na baya. Kullum kusacinka da kuɗi daɗa tsukewa yake, matsalar kuma tana daɗa faɗaɗa. Inda an ɗan samu relief da tsoho da sabo suna tafiya, yanzu an dawo an ce ba haka ba. Sashen nan na 20 fa ba a goge shi ba, na CBN Act 2007 ba a canja shi ba. Constitution ɗin Najeriya ba ku canja shi ba, ba ku jingine shi ba, ba ku gyara ba na zahiri. Shi ya ba Supreme Court dama cewa ita ce kotun ƙarshe da za ta iya hukunci a Najeriya a ce an ɗaukaka ƙara. Duk abin da ta yi ya zama final.
Ba wani abu da ake kira executive order idan alal misali a daga fadar shugaban kasa suka bayar, za a iya cewa ya wuce shi tsarin mulkin Najeriya?
Wai ita fadan nan ta shugaban ƙasa wa ya kafa ta? Ba mu fa da abu sama da kotu. Ai kotu ce ta kafa ta. Sanda aka yi zaɓe ya ga ba a yi masa daidai ba, nan ya tafi neman mafita. Sanda aka yi nasa mutane suka ga ba a yi musu daidai ba, ita ce dai ƙarshen makabuli. Duk wanda yake cikin mulki, kotun nan dai ita ta kafa shi. Ita ta tabbatar da yadda aka yi ya zo ya yi daidai ko bai daidai ba. Sannan kuma da ita yake tunƙaho. Ita ta bashi kariyar da ake ganin shine lamba ɗaya. Constitution ɗin nan shi ya tsame shi ya ce shi na musamman ne. To wai ya za a yi ka ce kai doka sai dai ka zaɓi wadda ta daidai da ra'ayinka ka ɗauka, wadda kuma ta ci karo da ra'ayinka sai kuma ka dangwarar, ko kuma a take ta a ninke ta a yi mata karan tsaye? Wannan gaskiya an wa kotu ba daidai ba. Kotu an ci mata zarafi, an keta ta kuma an mata contempt.
To kina cewa alal misali kamar yanzu mutanen da suke da yan naira dubu dubu ba su yi asara ba kenan idan
Ba su yi asara ba a ka'idar shari'a ta Najeriya. A hukuncin kotu ba su yi asara ba. Kuma duk inda suka je aka ki karɓa.
Amma shi wannan kuma furucin na shugaban kasa da ya yi, ya kike ganin ya kamata 'yan Najeriya su ɗauke shi?
Ai furucin shugaban ƙasa baya bai fi hukuncin kotu ba. Shi dai ya faɗi abin da yake ganin shi ne tsarinsa da ra'ayinsa, amma abin da yake binding, abin da yake mai karɓuwa, wanda yake jigo, wanda shi za a bi, to hukuncin kotu za a bi.
Mai karɓuwa.
Sannan idan mutane suka kai kuɗin su kotu aka ki karɓa, ko suka kai banki, ko suka je har wasu kotunan ma na ji an ce wai sun ki karɓa, to duk wanda ya ki karɓa kuɗin nan aka maka shi kotu, to he is in contempt of court. Kai talaka kana neman yadda za ka yi ka samu 100, 200, amma kuma yanzu an zo an ce za ka tafi kotu neman haƙƙi. Wannan juriyar tana zama ta kassara ɗan adam, saboda harka ce ta kuɗi, harka ce ta zo yau zo gobe, harka ce ta sai ka nemi masana sun taya ka, sai an je kotu, sai an je an dawo. Amma kuma duk wanda ya kin aka kai shi kotun, ba shakka zai ɗauki hukuncin da ya dace da shi. Wanda duk ya tutsu a kashe kuɗi aka ce ana kashe su yaƙi, hukuncinsa shine tare 50,000 ko wata 6 a prison ko duk a haɗa masa biyu.
To, Baba Jibo Ibrahim, a kaji a fashin bakin da barista ta yi, mu dai muna tsakiya muna kallon yadda tsarin yake tafiya, kuma gaskiya a shugaba Buhari a ranar Alhamis ya yi jawabi, kuma jawabinsa gashi yadda su lauyoyi suka ɗauke su.
Ƙwarai. Dambarwar, haka ne. To,
Kuma ɓangaren kotu dama dai an riga an sani mulkin demokuraɗiyya ai kotu ce take tabbatar da mutum ya zama shugaba.
haka ne.
To amma me kake ganin ya kamata 'yan Najeriya sai tun daga gaskiya mutane suna ruɗe?
To, ni gaskiya tare da girmamawa, amma bayanin shugaban ƙasa sai na ga kamar yayi overruling ɗin wato ita kotun koli ne. Domin kar ki manta, akwai separation of power fa a democracy. Kuma sashi na 235 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya ce ita wannan kotu ta koli, wato Supreme Court, ita ce final authority a legal pronouncement a Najeriya. Idan ta faɗi abu a wannan tsarin, in ta faɗi abu shine final. Ba wai shugaban ƙasa ba. Idan ta faɗi, ta yi announcing abu, haka aka faɗi a cikin wannan sashi. Kuma idan ka duba a cikin sashi na 287 ɗaya a cikin baka, Sai ya ce shi shugaban ƙasa doka ta ɗora masa yin biyayya da kuma tsayin daka da ma sauran waɗansu mutanen don ganin cewa an yi biyayya da hukuncin da Supreme Court ta yi. Saboda haka kin ga cewa aka yi a cikin wannan sashi, "The decisions of the Supreme Court shall be enforced in any part of the Federation by all authorities and persons and by courts with subordinate jurisdiction to that of the Supreme Court." So kin ga an ce duk wani abu da kika riga kika sani, duk in Supreme Court ta yi announcing, to ya riga ya zama final. Shine final legal pronouncement ɗinta, shine final. Kuma yanzu abin da ta riga ta faɗa kowa ya gani, kuma har yanzu tana nan akan bakarta. Kuma wannan sai ga kamar wato zan iya cewa ya zama kamar sub judice, domin bayaninsa da ya yi kin ga ya canja fasalin da ainihin ita Supreme Court abin da ta faɗa. Kuma abin da ya wajaba a yi shine a ƙasa biyayya ga dokoki. Kullum muna faɗa, biyayya ga dokoki su ne fa suke tsayin daka, su suke tsayawa, kuma su suke jawo ƙasa kima da daraja da martaba a idanun duniya. Idan yau za a ce kuwa daga sama an zubar da wannan biyayya ga dokoki ko umarnin da kotu ta yi, to ƙasa fa sai dai kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin za a iya shiga kowane irin yanayi. Kuma yanzu dalilan da aka shigar Ai wannan zai zama malafula ne, domin za a samu wannan abin da ake cewa ya mutsewar ƙasa wanda su to su masu ƙara abin da suka duba kenan ta hanyar lauyoyinsu.
Banda wanda muke ciki, no man's land. Yanzu ba a yamutse muke.
So amma dai ya zama tilas ita kotu ta kare hakkin waɗanda suke shari'a a gabanta.
To, amma barista, kuma idan aka yi la'akari da zai akwai wasu jihohi kamar jihar Kano, za ta ga duk sun shigar da ƙara, kuma su kansu jihohin nan fa matakansu na jiha za ta ga ana yanke hukunce-hukunce a ce su yi biyayya ba sa yi. Me yake jawo wani shugabanninmu za su garzaya kotu su kai wa kotun nan kuka, sannan kotun kuma ta ba su umarni ta ce su yi, ta ga sun ki? Yanzu ko a jihar Kano a kwanan kwanan nan ai an ce kotu ta yanke hukunci kan cewa a Muhuyi Magaji Rimin Gado shi yana nan a matsayinsa na wato a shugaban hukumar nan ta hana ko kuma mu ce ta yaƙi da cin hanci da rashawa ko kuma ta kai ƙorafe-ƙorafe, hukumar nan ta anti corruption, an ce har yanzu shine ya kamata ya shugabance ta. Amma kuma jihar Kano kuma ta garzaya kotu ta kai wato ƙara kan wannan batu na kuɗi wanda ta kalli al'ummata ne, ta kuma kalli wato sauran al'amura da suka shafi yau da gobe. Ta ke ganin ya kamata a ce kotu na ko kuma lauyoyi kun kalli irin waɗannan hukunce-hukunce da wato an idan mutum ma ya garza ya kawo ƙara kotu, kotu ba ta da hurumin ta kalli hukunce-hukuncen da kotu ta yi a baya wanda da bai musu biyayya ba, yanzu kuma ya zo gurin ta neman wata mafaka?
Ai wannan freedom chapter 4 ta constitution da ta tsame waɗannan freedoms ɗin, ta ware su, ta ajiye su, ba kotun da za ta yi musu karan tsaye. Ko kai biyayya da hukuncin kotu ko kar ka yi, duk da ka rugo ka ce kai ma wayyo Allah kana neman ɗaukin kotu, to kotu za ta saurare ka. Don abin da aka ce shine, no matter how frivolous an application, it must be heard. Dole in ka kawo kokenka gaban kotu sai ta saurara, sai dai in ta saurara kuma ta yanke hukunci. Ni abin da gwamnatin jihar Kano ta yi a cikin wannan kataniya da ake ciki ta yi daidai, saboda at least ta nuna cewar tana tare da al'ummata, ta taimaka, ita ma ta yi biyayya ga wancan umarni na Supreme Court, kuma an hada da ita, duk dai da an ce ta baya ta rago ta gaba ta malalaci. Amma dai da suka je suka tabbatar da cewa wannan hali da ake ciki ba abu ne da yawa talakan ƙasa daɗi ba, ba kuma yanayi ne da talaka yake gane ina ma ya dosa ba, to ta kyauta. Amma ƙin biyayya ga umarnin kotu kamar wancan kes na Muhuyi ban laifi ne, suna nan a sahun irin waɗanda suke. In kin lura yanzu shugabanninmu musamman 'yan siyasa cancangwa suke kamar tarabke ce, ka ɗauki wannan ka ajiye wancan. Idan aka yi hukuncin da zai musu daɗi to sai su rungume shi su ce kotu ta ce. Idan aka yi wanda ya ci karo da biyan bukatunsu sai su dangwarar da shi. Kotun dai ita ce a haƙu, ita ce aka yi wa kuskure, ita aka yi wa laifi, ita aka yi wa reni, ita ce kuma za ta sake zuwa ta ce ta yi citing ɗinsu for contempt. Kwana-kwanan nan aka ce a kamo dai shugaban EFCC, ai kotun ce ta sake citing ɗinsa for contempt, ta yi oda, ta yi hukunci, kuma ba a yi masa biyayya ba. Kin ga ai na biyu kenan. Kowaye kai, kotun nan ita ce mai hurumin saboda ita aka yi wa.
Ga waje ba a gurguje da yake muna tare da mutane da su ma muke tunanin cewa ya kamata su shigo domin a tattauna da su. Akwai bayanai kuma in aka yi la'akari da maganar da ita barista Badiya ta yi, aka kalli yadda tsarin Najeriya yake, menene har yau mun sha faɗa a teburin nan yake hana kotu idan aka yi mata irin wannan katsalandan ba ta yin wani yunkuri ta lakuta hanci ko kuma ta alal misali ta daga kara domin ko kuma a ce ta wato tauna aya domin tsakuwa ta ji tsoronta?
To, Aisha, bari in baki ta gwari-gwari, mu ɗauki kotun mutum.
Yaman Hausa Hausa.
To bari maki Hausa Hausa.
Mu ɗauki kotun kanta a matsayin mutum, mu ɗauke ta a matsayin mutum ce mai motsi. Ita fa abin da za ta yi, iya ikonta da doka ta bata, shine ta ba da umarni zuwa aiwatarwa. Ba za ta tashi a matsayinta na kotu ta tafi wannan gurin, misali ta ce a rufe kasuwar kaza, kar a buɗe ta, ta ba da wannan umarnin. To ba za ta tashi ta je ta tsaya ta zagaye kasuwar, ta tsaya ta yi tsayin daka ta ga cewa an rufe ba. Yanda na ce maki cewa akwai separation of power, yanda aiki yanda ya zo a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya, kowane ɓangare guda uku nan an ba su aikin su. To ɓangaren masu zartarwa, shi yasa aka ce masu masu zartarwa, that means masu aiwatarwa, wanda idan kotu ta yi hukunci, idan 'yan majalisa suka yi doka, kotu ta fassara dokar ta yi hukunci, to su kuma waɗancan ɓangaren, ɓangaren da gwamna yake, ɓangaren da shugaban ƙasa yake, su kuma sai su aiwatar, sai su abin da kotu ta ce sai su bi, sai su to shikenan, tunda kotu ta ce kaza, a je a rufe kasuwar kaza, mu kuma mu ne masu aiwatarwa, kuma muna da 'yan sanda, shi yasa ma 'yan sanda suke ƙarƙashin mu da duk sauran jami'an tsaro. To sai mu ce 'yan sanda ku zo, ku ne dai kuke da ƙarfi, kuke da bindiga, kuke da waye, ku je ku rufe. To iya abin da kotu za ta yi, iya ƙarfinta, ta ba da umarni. Idan ta ba da umarni, yanzu misali kotu ta ba da umarni, yanzu ai kotu ce ta koli ta yi umarni, ta ce bankin Najeriya ko kuma wato shugaban ƙasa da shi attorney general ya umarci bankin Najeriya da take yatta da take ƙarƙashinta cewa a ci gaba da karɓan tsofaffin kuɗaɗe kuma ana fitar da saura suna zagayawa. Abin da ta ce kenan.
Ana fitar da sababbi suna zagayawa da hankula har a samu.
Suna zagayawa. To sai ta ce a ci gaba da wannan har sai abin da, tunda an zo gabana yanzu yin shari'a, sai abin da kuma na ce a ƙarshen shari'ata. To kin ga ai ta yi nata. To amma yin fa an yi biyayyar shine abin tambayar. An yi biyayyar, su waye za su yi biyayyar? Idan ba a yi biyayyar ba, me za a yi? Doka ta zo da shi.
To me za a yi?
Akwai ita kotu tana da tsare-tsarenta da tsarin da take bi.
To me za a yi?
Ta yi announcing ɗin a matsayin wanda baya bin dokar kotu, shi ma laifi ne. Ta ce maka kawai baka bi, ta tabbatar da kai a haka.
Ai shine contempt ɗin.
Ta yi contempt ɗin kenan, ta yi tir da kai, ka aikata contempt of court, wanda kuma wannan contempt of court ɗin ta iya bayuwa a kai mutum har gidan yari. Yanzu nan barista ta yi citing example da shugaban EFCC, wanda aka ce shi ai da babban baturen 'yan sanda ya kama shi ya kai shi gidan gyaran tarbiyya.
EFCC.
To kin ga umarnin da kotu za ta yi kenan. Kotu ta yi nata, ta gama nata, illa kawai ya rage da ka yi biyayya, a yi biyayya. To su waye za su yi biyayyar? Ai a nan ne gizo yake sakar.
Wai shine na tuno irin maganganun da wani zubin Musbahu ya sha faɗa a gurin nan kan cewa aka kalli yadda kotuna suke yanke hukunci. Kamar hukuncin nasu yana tsayawa ne a kan talaka.
Gaskiya ne.
Ita idan kika je yanzu gidan gyaran hali da tarbiyya, zaki samu yara, ya ce wasu sun yi laifin, wasu kuma ba su yi ba. Zaki samu mata, wasu sun yi laifin, wasu ba su yi ba. Shi yasa ma a wannan teburin nace idan Allah ya kai mutum da muna gab da shiga watan azumi, ya kamata mu gayyato malamai.
Gaskiya ne.
Mu
Gaskiya
Gaskiya ne.
gayyato malamai a wannan su zo su mana, su zo su gaya mana ma idan mutum ya kasa biyan bashi, waya za a yi da shi ne a addinin musulunci.
ya kamata.
Wallahi procedure na nan.
Muna da kotunan addinin musulunci kuma ita ake zuwa. Kuma idan muka je gidan gyaran hali da tarbiyyar nan, kotunan addinin musulunci nan suna kai matan nan gidan gyaran hali da tarbiyya akan bashi, bashin da sun hakikance mutumin ba zai iya biya ba, bashin da idan an bibiye shi, mu a nan teburin, ba wai kotu ba, muna samu cewa akwai kuɗin ruwa a ciki.
Mun sha yi.
Kuɗin nan wasu kuɗin haramun ne, bashin ba zai yiwu ya ta hawa ya ta hawa bayan da za a yi a baka bashi, bashin kuma ya rinka hawa. Kuɗi aka baka ko kaya aka baka akan kuɗi kaza, amma a cinikin da ba faɗuwa.
Ko a yi cinikin da ba faɗuwa. A ce duk sati da ribar kuɗi kaza, to ribar ta hau kuma kuɗin suna nan.
Suna nan.
Shine abin da ya saka kullum nake mamaki, nace to ya kamata dai a ɗauko wani zubin malamai mu gani ta ɓangaren addinin musulunci su kalla su ji menene ya kamata a yi akan wannan bashin, kuma ya addini ya ce kan abin da ya shafi bashin. Ke kuma dama lauya kina nan a zaune, saboda haka kun san yadda tsarin yake a dokance, kuma tun da dai shari'ar musuluncin ma ɓangare biyu ne duk, kuma kina da masaniya kan wannan ɓangare.
To akwai kotu da na je, kotun Ƙofar Kudu.
Kuma da ke da ni mun sha zuwa gidan gyaran hali da tarbiyya mu samu kashi 50 na wanda aka yi su da bashin nan kotunan addinin musulunci ne. Dan munan musulmai ne mafi yawanci, idan mutane abin su bashi garzayawa yake.
Gaskiya ne.
Ni na ga wanda yake ba musulmi ba ne a kotu ya garzaya ya kai musulmi kotu.
Sosai, ƙwarai. Sosai kuwa.
Ya kai shi ya ce ni na fi so a yi min a kotun musulunci, ba musulmi ba ne shi.
To shi wannan musulmin ne ma ya kai shi, amma ya ce ya amince a yi masa shari'a daidai da musuluncin.
To.
Akan kuɗin kuma.
Kuma aka yi kuma mutumin kuɗinsa suka fito.
Eh, ƙwarai kuwa.
Dan aka yi da ya ce ba a yabin, sai ce to alƙalin ya ce rantsi. Musulmin bai rantse ba, ya ce to ka biya shi kuɗinsa. Kuma ya biya shi da yana da halin biya. Amma wanda ba shi da halin biya dai me ya za ka yi da shi?
To kin ga a nan akwai kotun Ƙofar Kudu ta musulunci. Akwai matar da aka kai prison. Ranar na je case gurin. An fito da ita. Babinta ta tabbata, ta bayyana.
Alƙali ya ce za ta rantse da Ƙur'ani izu 60. Ta ce ta yadda kina tsarki eh aka raka ta ta alwala don kar te kwangyama. Ta alwala ta zo ta rantse da Ƙur'ani. Ya ce to kai mai bin bashi daga yau ko a hanya ba kai ba ka tambaye ta kuɗi. Haka zalika ni kaina na haramta wa wannan kotun tuhumar ta kan kuɗi. An bata da rantsuwar da ta yi. Ta kuma rantse duk ran da ta samu za ta kawo, kuma kuɗin miliyoyi ne. Shikenan ta sami yanci in ta kawo ta fanshi kanta, in bata kawo ba ita da wannan Allah da ta jingina rantsuwarta da shi. Kin ga an zauna ba kare bin da mu. Amma yanzu akwai wani mutum watansa 6 daga garanto, ai da babu ta bayyana.
Ta bayyana.
Ina za ka fito da kuɗi?
Kuma shi ba shi ya ci kuɗin ba.
Ba shi ya ci kuɗi ba.
Ya fito da ɗan uwansa wataƙila ko wani nasa.
Kuma ana nan matarsa gaba ɗaya zaman da suka yi wata 5 ta tafi gida goyon ciki ta haihu sati 2 aka je aka garkame shi. Baki ganta ba abin tausayi. Yar abin tausayi. Bai ji ba bai gani ba ya duba zumunci. Yewa ƴan uwansa, ƴan uwarsa mace garanto aka faɗa wannan hali.
Ita ta gudu kenan.
Wallahi ta gudu ta dawo. Amma dai su ne a garkame. Su kuma suna nan suna shaƙa iska yanci.
Ita wadda ta riga ta ci kuɗin?
Wadda ta ci kuɗi.
To sai ka rasa wai ake yin wannan hukuncin ne.
Kuma wa da ƙani ne, wa da ƙani ne suke prison a garke. Ita wannan miliyan 10. Me ya kai ka baka da jarin duk miliyan 5? Za ka je ka karɓi kayan miliyan 10. Kwata-kwata ta ce jarinta na 700,000 ne.
To ina ganin barista da wannan bari mu je ga baƙuwanmu wadda ita ma ta zo da 'ya'yanta bakwai, kuma wannan wato matsala ta bashi ta dangana da ita da gidan gyaran hali da tarbiyya. A Hajiya, me ke tafa da ke cikin shirin na yanci da rayuwa?
Abin da yake tafe da ni matsalar bashi ne. Ina cikin sana'a abinci ne da kosai da awara, to kuɗin sai suka karye min har aka ɗauke ni aka kai ni gidan gyaran hali. To da aka kai ni ɗin, yara na bakwai.
Yaranki nawa? Sana'a auren ba da jarinki kike yi ba kenan ko da jarinki?
Ba da jari na ba ne ba, sai na karɓo in yi in mayar musu su kuma bani wani. To ana cikin haka ɗin ɗawainiyar yau da gobe kuɗin sai suka karye min.
Ina mijinki?
Mijina yana nan, da aka kai ni gidan gyaran halin sai ya gudu ya bar ni.
A kan bashin nawa su wa'annan masu kaya suka kai ki kotu, wace kotu kuma suka kai ki?
Kotun Fanshekara ne, ana bi na bashin 175,000. To ana ma cikin haka ɗin da ya ji haka ɗin sai ya gudu, kuma ga takardar gidan haya an kawo min nan ma in tashi, ga yara na rasa inda zan kai su, iyayena kuma ba su da shi.
To da aka kai ki gidan gyaran da tarbiyya aka yi kika samu kika fito daga gidan gyaran hali?
Da akwai katifa ta tsohuwa, ita na ɗaga aka na siyar aka karɓo ni, sannan kuma yanzu suke nema na an kai musu kuɗin su, to na buga na buga ban samu ba.
Nawa kika biya a cikin wannan bashin?
Na biya 75,000 da dubu ɗaya ma.
Saura dubu ɗari kenan daidai. Bayan kin biya wannan kuɗin shi kika samu kika fito daga gidan gyaran hali kenan?
Eh, da na fito daga gidan gyaran halin yanzu muka yi da su duk wata zan dinga kaiwa, to na buga na buga ban samu ba, yanzu ma nema na suke ta tayi ba su gani ba, sai dai in kwanta asibitin Murtala gari in ya waye in kuma fito. Nan gidan namu suke biyo ni, da suka biyo ni din ma har aka kama nan aka kai ni police station na Kuntau na kwana. To daga nan kawai da na fito din sai na koma can din na kwana so kusan biya ma a asibitin Murtala, sai na koma din nake.
Ana ke kwana a asibitin Murtala a cikin?
Yan haihuwa.
To ita wannan kuma yarinyar taki fa?
Da ita muke kwanciya shekara ta 1 da wata 8.
Watan ta nawa? Yanzu haka?
Eh.
Kin yaye ta kenan?
Na yaye.
Me yasa kika yaye ta? Lokacin yayin nata?
Ta isa yaye.
Kuma sai ki bai sa biki bar ta a gidanku ba kike yawo da ita a cikin sanyin nan?
A in suka ganta sun san ina nan.
Ke yanzu so ke a ce ba nan kenan? To me kike so yanzu wannan shirin ya miki?
Ya so nake dan Allah dan Annabi a taimaka min a biya min basussuka da kuma inda zan zauna.
Yaran ki fa suna ina?
Yara na suna can.
Suna ina ne can?
Suna can, na fito na bar su akan su ma masu gidan nema na suke in kwashe a yan ba su gidan tunda bani da kuɗin da zan kama haya, su ma har takardar tarabuna sun kawo mu. Ga ta a hannuna. Sati ɗaya suka bani, to sati ɗayan na cinye ban ba su ba ɗin, shine na je na roƙi alfarma har can kotun na je na ce dan Allah dan Annabi su taimaka min ba ni da shi ne, sai suka ce su babu ruwansu da ba ni da shi, kawai in zan tashi sun ƙara min nan da sati ɗaya in zan tashi, to in ba zan tashi ba kawai to duk wulaƙanci da na gani ni na siya, sai na ce musu to shine na ta wannan shiri dan Allah a taimaka min.
Gidan naku nawa kike biya kuɗin haya?
80,000 ne yanzu, ko ɗaki ɗaya na samu zan kama.
Ɗaki ɗaya kamar shi nawa ake kama shi haya?
Na tambaya, da akwai wani wanda na samu yanzu 40,000 ne, da akwai kuma inda aka ce min 50,000.
Ɗaki ɗaya?
Eh, ɗaki ɗaya.
Duk da wa'annan yara bakwai, wani ɗan shekara nawa ne babba ko ɗan shekara nawa ce babba a yara bakwai?
Da akwai 'yan shekara 18, da akwai ɗan shekara 15, da akwai 'yan shekara 14, sai kuma na ƙasa da su.
Yanzu duka su kika bari a gidan su suke ciyar da kannan su kenan ko ya kika a wani hali kika bar su?
Eh, a haka dai na fito na bar su.
Yanzu mijin naki ya gudu baya nan?
Baya na fito abin da na ɗan tsaya in na ga wani ɗan tsayar da shi in ce ya taimaka min, abin da na ɗan bubbuga sai in tsaya a wani layin sai in ce a kira min babban, sai in bata, sai ni kuma sai in juyo.
Bara kike kenan?
Eh, kusan baran nake yi.
To, Baba Jibo Ibrahim, kafin mu je gaba ta kaga takardar matan nan ta kotu. Kuma ga abin da ta faɗa kan cewa gashi dai ta shiga gidan gyaran hali ta fito, kuma ƙarshen wata an ce ta rinka kai wani abu da abin da ya samu. To ga ƙarshen wata ya zo, wancan wata kenan ma na Janairu.
Na Janairu.
Bata kai kuɗi ba, kuma yanzu ana neman ta ruwa a jallo.
Ga shi ma tun da kotu ta ba da oda ba, odar ko umarnin kotu ne.
To.
Kin san umarnin kotu ne, amma ni tambayar da zan mata, kuɗin ya aka kuɗin ya karye a wurinki? A cikin kuɗin jarin kike cin abinci?
Abincin nake yi. Eh, a ciki ne idan aka bani in na sarrafa din sai in mu ci din. Ragowa kuma na kai din kuma karɓo wani, a haka din kuɗin sai suka lalace suka narke min.
To gaskiya dai irin wannan shine kullum zaki tuna Aisha abubuwan da muka sha faɗa. Duk kusan ka kasa waɗanda muke ɗauka a wannan shirin zaka samu matsalolin bashin nan, matsalar kusan iri ɗaya ce abin da yake faruwa. Kuma har yanzu ita ce dai take ta faruwa ɗin.
Ya biyan bashin daddawar ƙauye.
Yau da daddoka ka ɓata juyata, ka ɗauko wani ka biya wani.
Ka ciyo bashin wani ka ce za ka biya wani.
Wannan haka ake yi, kuma ake samun akasi a cikin along the way, sai a samu wani gurguncewan abin, to a nan kuma sai kuma su kuɗin sai ya ƙaru. In ya ƙaru kuma sai ya yawa, sai kuma a zamanto ma an shiga halin ni'asu kuma. To galiban irin haka ne, to dole ɗayan biyu, kuma da kuke wannan abin sai kun dinga sa haƙuri. Dan wani zaki ga in ya samu jarin, to idan fa kana da ɗan jarinka da kake juyawa, cin abu mai daɗi ma ba naka ba ne. Dole ya kamata idan in aka duba hagu a duba dama. Kuma da kuke ya kamata ku dinga sa haƙuri a cikin al'amuranku. Kana tare da 'ya'ya za su ci, su kuma nauyin da ya waɗanda nauyin ya rataye a kansu su ne iyaye. Wanda kamar yanzu yadda kika faɗa mijinki ya ma gudu. Kin ga da yana nan da shi aka ci kuɗin.
Da yana nan an ci kuɗin da shi.
Saboda dole dama in wani way or the other da shi za a ci kuɗin. Amma kin ga da aka kama ta, tunda ita ce aka sani, ita ce ta karɓi kaya, shi kuma da aka kai ta gidan gyaran tarbiyya shi kuma ya gudu.
Baba Jibo, da yake ina tattaunawa da wanda suka san hada hadar tattalin arziki da ci gaba na duniya. Duk sanda aka ce ana samun tsadar rayuwa, to duk wanda ke da jari jarinsa kasa yake yi. Mai ƙaramin jari kuma gaba ɗaya mutuwa yake yi, narkewa yake yi.
Narkewa ke yi.
Ai nake jin mafi yawanci yana ɗaya daga cikin ilimin da nake ganin ya kamata ya zama wajibi kowane ɗan Najeriya idan ya shiga secondary school kafin ya fita a bashi ilimin nan na tattalin arziki ko manya yake.
Wannan ilimin.
To wani zuma a tattaunawa da nake yi ni a matsayin ɗan jarida da mutane ba yana ilimin tattalin arziki ba ne, wannan yasa na fahimci haka. Kuma in dai kana riƙe kuɗi ka gane cewa ana samun tsadar rayuwa.
Tsadar rayuwa.
Zaka ga albashinka baya isar ka. In da kuma kana iya sayan kayan rabin wata to baya ba ina ba su mada kariya ba ne, a'a.
Kariya ba ne.
Su ne ya kamata su fahimci haka cewa duk sanda na tashi fa nake da jari kaza, in na tashi siyowa jarin nan nawa yi ƙasa. Da na siyo awara kwano in waken suya kwano 2, to ya koma ₦1,500. Da na siya shi a ₦1,200. To 300 nan fa sai na san inda zan samu ta.
Ka mota.
In na samo ta kuma in san in na sarrafa ya zan in fitar da ita. Dole sai na ƙara wa awara ta ƙanƙanta wajen yanka, sai na ƙara sanin yadda zan je in samo garwashi a gurin mai tsire, mai kwan sai gawayi. To da irin wa'annan dabarun na kasuwanci shi ya kamata a ce wa'annan matan sun samu.
To ta ina za su samu? Kin ga kenan ya dole kira ya zama wajibi ga su masu ilimin tattalin arziki, musamman ma waɗanda suke da rajin kare haƙƙi na bil'adama, waɗanda suke da irin wannan ilimin, in ma ba su da shi su kirawo musamman ko filaye ne a kafafen yaɗa labarai su saya don a dinga wayar da kan al'umma akan ya za a samu ilimi daga ƙasa, daga ƙasa
Gaskiya mu nan gidan Radio Freedom muna da shiri, sai dai mafi yawanci irin wa'annan shirye-shirye mutane ba su cika mai da hankali.
a saurare su ba.
Duk da suna da muhimmanci. Muna nan muna da shiri sana'a da kasuwanci. Malamin tattalin arziki ne yake zuwa ya baje kolinsa akan sana'arki da inda ake ci gaba da ita da komai. To ya kamata in za ka yi sana'a ka san ilimin yin ta.
Saboda
Ni ina ganin wannan faɗan sai ya fi shiga kunnen su. Su gane cewa in kana sana'a ka sami ilimin yin wannan sana'ar. Ka san nawa ne ribar ka, kuma takan mutum ya haƙuri da babu.
Saboda yanzu in kika kula ai abubuwan kullum ƙaruwa suke yi,
Me kun alal misali in muna shirya nan mun ga sha matan suna raguwa.
suna raguwa. Kin ga ƙaruwa abin yake yi.
Kullum abin.
Su kuma masu taimakon nan misali ai tunda dan Allah suke yi, kullum yi suke yi ba a gaji ba. To amma kuma dole dai yau da gobe sai Allah. Shikenan idan matsalar ta samu mutum ya zo ya koka a biya masa, sannan kuma wani ma gobe ya sake dawowa ba. Dole a sake a nemi wata hanya wanda za a samu yadda za a rage faruwar ma abin gabaki ɗaya, ko da ita gwamnati bata shigo ba.
Shi yasa muka ce a wani zubin za mu kalli alal misali abin ta tsari. Mu kira malamai nan su zo su wa'azantar, sannan su alƙalan da dama su ma a ba mu wani daga cikin su ya shigo cikin shirin nan ya zo a zauna da shi a ƙara yin a faɗi abin da ya kamata, me ya kamata a yi da matan nan masu bashi ne. Yawanci bashi na an bibiye shi akwai kuɗin ruwa a ciki. Yawanci bashi nan ka bibiye shi ka bincika ko ta bincika sana'a ce da wata shekara kino da Allah kina sana'an nan hajiya.
Na kusan shekara 10 ina yi.
Ya za a yi kana sana'a shekara 10 a ce ba za ka yi asara ba? Kuma kuna yi yau da gobe kai da mutane. Ran da asara ta zo sai a ce ba za a ɗauki asarar nan ba, amma fa an ƙirga riba. Karɓa nake yau in mayar, karɓa nake yau in mayar, shekara 10 muna yi. Ai in banki ne ma da 'ya'yan tata.
Ita ai kamar abin da take a daddoka take. Bashi take siyan kayan yin sana'ar. Abin da ta sarrafa ta siyar ta biya na yau kuma ta karɓi na gobe. Ta biya na jiya ta karɓi na yau. Kin ga wannan ba partnership ba ne, ba sharka ba ne, ba ciniki suke yi take da musu da riba ba. Ita ce mai jarin, amma a adaddoka.
Wanda kike sana'an nan ke karɓar waken suya da sauran kayayyakin nan a gurin su, shekarar kino kina karɓa?
Wannan wacce muke ɗin nan har ta kai ni ga matsayin haka mun fi shekara 7 muna yi da ita.
To kin ga kin yi magana mai muhimmanci. Maganan nan fa ta taɓarɓarewar tattalin arziki ta rusa kowa. Akwai wani mutum ya taɓa shigowa shirin nan ya zo takanas ya mana godiya daga kasuwar Kwari. Kawai sai ya ce min ya tafi kotu kallon shari'a. Kin ga dai yana da rufin asiri, yana da jarinsa mai ƙarfi tun da har hada-hada yake da mutanen nan 'yan China ta kuɗi masu yawan gaske, mazan kuɗi. Ya ce ai yanzu a Kwari idan baka da jarin da ya kai miliyan 50 to sunanka yaron kanti, saboda kasuwa ta shiga rububi. Wannan halin da aka tsinci kai a ciki, babu hada-hada, babu ciniki. Ya ce wallahi in ka zo sai ka fella a guje ta layin suka wuce. Layin da mota ba ta iya shiga, kana tura mutum yana ture ka, tunda ni na je gurin na gani. Amma tafiya yake kotu kallon shari'a. Dan ya ƙaru.
Ya fasa sana'ar kenan.
To zaman hira ne. Sai ya ce to da haka ma gwanda ya tafi kotu ya dinga kallon shari'a don ya karu, ya ga me ake yi, menene ya kamata mutum ya yi, me bai, saboda shi ma ilimi ne mai zaman kansa. So taɓarɓarewa tattalin arziki ta rusa al'amuran harkokin zamantakewa da yau da gobe. Sannan duk matan da suke zuwa gurin nan za ki ga yawancinsu suna da mazaje, amma sun gagara sauke wannan haƙƙin nasu da Allah ya ɗora musu. Tun a shigowarta ai da ba za a ma mu ɗauke ta ba.
Haka ne.
Amma take magana fa ita take biyan haya, ita take ci da ɗa bakwai a wannan marar, ita take kuɗin makaranta, duk wani abu da ake yi shi za ta yi.
Kuɗin makaranta.
A ɗan jarin da bai kai ya kawo ba, ai dole a rasa jari. Harkar wake, harkar ruwa, harkar fulawa albarka ce da ita. Da wahala ka yi ta ka faɗi, ko baka ci riba ba to za ka dawo da wannan. Ita kuma a wurin nan cikon loko ne, za ka ci maiƙo ne, ka ci yaji, ka sha ruwa, ta rage wata yunwar. Ai duk damar rufin asirin ne ake nema. Wallahi ba ƙaramin mugunta ba ce ka sha ruwa ka rufe rijiya. Saboda za ki ga shi bai yi ba mijin, sannan kuma ita da take yi yanzu wai ta kama ta ta gudu. Mutum nawa ne wannan an zo tafiya da ita daga 'yan sanda, mijin ya tattara ya sake ta da ɗa bakwai. Wannan ya gudu ya batta, wannan ga mijin yana kwance nan suke zo su su biyu, ya ce sai dai kowace ta ci da shi, in ba haka ba su tafi gidajensu. Wannan wace irin rayuwa, wani irin al'amari muka shiga? A bar wa mace kula da gida, a ban mata ɗaukan nauyin iyali, kuma idan yau ta same ta sannan a ce an gudu an bata.
Abin mata tarbiyya. Ban mata tarbiyya.
Ita ta jiyo ta shiga prison, ta shiga ina, duk ita ta sani, ta dinga guje-guje tana yawo gidajen kwanan mutane. Baka yad gyatuman nan da muka ga tana tafiya wannan Kwari, ita ma a nan teburin ta samu salama.
Kwarai. A nan ta samu.
Matan nan da ta gudo daga ƙauye wancan lokacin, mai kwana a gindin bishiya, da wannan matar wadda take da ɗa takwas, ita ma ta baro garinsu sai an yi fito baya-bayan nan, mai kwana a inda duk ta samu, ta tafi bakin banki, ta
Mai kwana a gindin bishiya. Wai
Masallaci.
tafi ba masallaci ba, ta tafi asibitin Murtalan, ita ma ta tafi kasuwar Kwari, ta fada nan ta fada can.
mai
Wani mutum ya samu ya bata dan guri ta zauna har ta samu tallafi daga nan, sannan ta koma garinsu shekarar ta 3 ko 5 ne bata ga 'ya'yanta ba, ba su ganta ba. Ta gudo tana faman guje-guje sai da ta samu wannan agajin sannan ta koma cikin iyalinta. Ran nan da muka yi waya da ita ta ce ai da yake ta daɗe ba ta gida, har ta zo gaisuwa, ta shiga dangi, sun tafi nan sun tafi can. Duk fa abin nan in ya tashi akan matan nan yake wabi, saboda ita mace is attached to 'ya'yanta, ba ta iya haƙuri ta gudu ta ba su sai da wannan jidalin ya zo.
yanzu ita kanta, yanzu su kansu yaran da muka yi kwanan nan da babarsu ta mutu, ai da ta gudu, ai da ubansu.
To, da ta gudu, da to kin gani kuma
Ba shi da rai ba ne, yana nan da ransa, aska na cin gashin kansa, amma bai san ya ɗauki nauyin da Allah ya ɗora masa ba.
ga su mata.
Idan har Allah ya sa namiji ya ɗauki nauyi, ba yanda za a yi. Kuma wani abin sha'awa, kin san yaran nan da suka zo, kin san akwai yaro namiji ɗan shekara 5, na gaya miki shi ma an bashi kaya.
Ƙwarai.
To yanzu ma ga kayansa yana nan fal, za su tafi da shi. An ƙara ba su kayayyakin sawa sun samu.
Saboda Allah yara su yi tarbiyyar kansu a wannan marar mata bata dawo ba.
To kuma har yanzu baba ta bata dawo ba. An yi kuwa an biya bashi, bata dawo ba. In tana kusa da ta jiyo.
To wa ya sani tana raye, tana mace.
To Allah ya sa ma tana yi.
Tana ina oho, hannu na gari an tafi da ita, me take ciki? Wannan fa sai dai kuma a koma a koka wa Allah, Allah ya bayyana halin da take ciki, a san ma a wani hali take.
A miƙa masa.
To wani zuwan in muka ga matan za su shiga cikin wannan masifar ta bari su gudu, ko kuma ba yanda za su yi su shiga cikin halin haƙula'i, halin ba yanda za su yi, shi yasa muke ɗauko su mu kasu wani zubin teburin nan mu haƙura mu ce bari mu kawo su.
Gaskiya.
Mafi ba ita kaɗai ba ce.
To a yau ma aikin ga ba ita kaɗai ba ce, mata nawa ne kuma gaba ɗaya ma da an ce an yaye wannan matsalar.
Abin da ya saka barista in kika kalla yanzu a ko inda ko labari muka bayar a cikin teburin nan sai sun kawo taimako, saboda su gani suke sun ɗauki nauyin inda muka faɗa sai sun yi, kamar mu ɗora musu sai ka ga wani zubin da wahala.
Sai an kawo musu ɗauki. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yanzu kin ga alhajin Saudiya da muka ba da labarin wannan biyu Allah da mijinta ya ki ɗaukan nauyinta, wanda kika tura musu da sammacin nan, sai turo da naira 12,000, ya ce ki saka min a mota, sannan kuma da ɗan wani abin da ya kamata na kotun ki ƙara biya, ya ce a tallafa miki tunda kin riga kin yi wannan hidimar.
Da wahala da nauyi. Na'am. Ƙwarai. Allah. Allahu akbar. Allah sarki. To na gode, Allah ya saka da alheri.
Ita kuma ta ce a bata naira 30,000, ya ce a bata ma 15 ta ciyar da 'ya'yanta wannan watan, wani watan a bata 15,000 ta haɗa ta
‘Ya'yanta.
‘Ya'ya ba marayu ba, ba abun kunya, abun
'ya'ya takwas.
Yi mana, shi ne ai.
kunya ko ya wuce wannan? Wallahi da malam Bahaushe bai san wannan abun kunyar ba. Baya bari a ce masa ya gaza. Akwai wata yar babana, yar baffa ce, sai ta je asibiti aka ce tana ciwon yunwa. Kin ga yadda ta dinga mana faɗa? Wallahi gidanmu babu yunwa. Mu ana cin abinci saboda wata san ana nufin ulsa ba.
Eh,
Ita gidansu babu yunwa. Ai sai an ɗora tukunya an ci abinci, wani ma zuwa yake ya ci. Ya za a yi a ce tana da ciwon yunwa? Aka ce ba rashin cin abinci ba ne. Matsala ce take faruwa daga cikin hanji, ya samu tabo ya ciwo, sai da aka fahimtar da ita sannan ta yadda take shan magani har Allah ya ɗauki ranta.
amma kita
Saboda da kunya a ce ka gagara ɗaukan nauyin iyalinka.
to gaskiya yanzu ba abun kunya ba ne mu dai abin da muke gani a teburin nan.
Ƙwarai da gaske. Ko a ina ma, ko a gidaje da makwabta, wallahi babu wannan abu.
To kin ga irin wannan shine yasa, amma da yake akwai wasu su ma yara marayu, ina ganin ya kamata kuɗan ji daga gare su hakan halin su ma da suke ciki da kuma bakin cikin rayuwa da suka tsinci kansu su ma akan a kotu.
Allah ya kawo mana mafita.
Kuma wannan Allah so sai dai Ubangiji Allah ya sauke.
Allah ya sauke.
Baba Jibo Ibrahim, lokaci yana hararan mu da me za mu rufe shirin?
To, gaskiya kullum dai ta menene ake cewa?
Ta jiya, ta jiya.
Ta jiya ta jiya dai. Babu shakka kamar abin da na faɗa a magana ta kusan ƙarshe-ƙarshen nan, cewar abubuwan da yake bayuwa har matan suke sa ko kuma irin waɗannan suke samun kansu a cikin halin, to shi ya kamata a ga yadda za a magance abin don ma kar ma ya faru.
To ina ganin
Kar a ce sai ya faru sannan ma za a yi maganin abin, kamar yadda yanzu muke yi.
ina ganin akwai shirin da muka yi tun bara wanda muka yi muka ce a kafa kwamiti kwamiti a unguwanni.
Kwamiti a unguwanni.
Eh.
Unguwannin nan su ɗauki mataki dan yanzu kamar alal misali yaran nan da suka zo marayu wanda aka aiko musu, aka aiko da babarsu ta yi jari, sannan ita kuma wannan yarinya ita ma dan Saudiya na aiko mata da kuɗin magani, ga ma godiyar da suka yi a cikin shirin.
Eh. Na'am. Haka ne.
To kin ga su ma wa'annan yaran a Na'ibawa fa suke.
Na'ibawa.
To ya za kuma unguwa ce tamfatsa tamfatsan gidaje.
Ga jama'a.
Na yi bawa?
Ha to ai gwandan fala gidaje ne
Gaskiya ne.
Na yi ba, ai ke dai ai sha'ani.
sama da ƙasa ƙato ya
Kowace unguwa akwai dai inda ake da ha babba da ha ƙarama.
abin da nake faɗa kenan. Alal misali kamar yaran da suka zo su huɗu da suka zo ɗin a cikin gari suke tsakiyan mutane inda ba a yin abin kunya, ba a barin ɗan wani yayi wani abin da bai kamata ba, da wuya ki ji dukkan mu 'yan cikin gari ne.
Na'am. Gaskiya. Gaskiya.
Mun ga yadda ake haɗa kai, amma a yanzu sai yara su zauna ba uwa ba uba ba mai ce musu
A sa musu ido.
Dan me?
zo in ciyar da ku. Gidan haya ɗaki ɗaya biyu uku huɗu, ba wanda zai saka wa yaran nan kwano ko loma biyu ya ce gashi ku ci.
Gaskiya.
To irin wa'annan akwai abin da fa Allah ya ɗora maka inda kai mutum ne ka shigo cikin al'umma dole ka amfani al'umman nan.
Gaskiya ne.
Shi yasa wani zubin a teburin nan an zo matsalar ba ta kai matsalar ba, ai maganin ta ake ma ita kanta wannan matar da take ce ta wajen shekara 5 a nan, ai ba teburin nan muka ɗauke ta ba.
Ƙwarai kuwa. Ba a nan ba ne, a kotu ne aka gaya mana ita.
Mu muka biya mata aka yi a teburin nan aka biya mata, amma ba ɗauke ta
Aka yi.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
labari ba, ba mu saka labarin to, amma mun saka godiyarta.
Haka ne.
Kuma a godiyar ta muka dan ba da bayani kalilan. Nawa ne za su zo bayan da kai an haife ka a cikin al'ummar nan ta Hausa, dole sai ka taimaka wa al'umma. Ta haka ne Baba Jibo.
Gaskiya ne.
Zamu kowa ya ɗauki matsalar wanda zama ta zama tasa.
Kowa ɗauki matsalar ta zama tasa. Kin ga da abubuwa duk da dai ba lokaci da matsalolin almajirai suka yi yawa. Ko wani shiri da gidan rediyon nan ya fito da shi tun lokacin Abal Adamu Aliyu Kyawa. Ya fito da wani shiri wanda yake ce birgimar hankaka, wanda yake cewa kowane mutum ya ɗauki almajiri ɗaya.
Birgima hankaka. Kwarai.
Da za a rage. To kin ga irin waɗannan hikimomin ya kamata irin su ya kamata a wannan ɗin ma a bujiro da su yadda za a samu aikatelin ko kuma a kawar da irin waɗannan matsalolin. Jama'a duk wanda Allah Ubangiji ya ba wa damar taimakawa, to Allah Ubangiji ya bashi iko ya kuma taimaka, kuma Allah Ubangiji ya sa mu yi lafiya mu kuma kwana lafiya.
Da neman tsayar.
To, masha Allah, barista Bari Abdullahi Mu'azzam so in ji da me zaki rufe mana.
Ni da abu kaɗan zan rufe. Ita dai kotu Da ganin damisa kura ta san ba kare ba ne. Ya kamata a ce ana ganin mutuncinta, ana mutunta kuma dokokinta da umarninta, domin kowa zaman doka yake yi. Kin ga lokacin da aka samu matsalar mai haihuwa a asibitin Murtala.
Tala.
Aka yi kuwa, aka yi sanadi, aka yi maganganu. Har yau ni dai ban ji outcome din wannan kwamiti.
Muka zo muka yi shirya nan freedom a an dakatar da shi likita da ita ma wannan likita an dakatar da su gaskiya.
Eh, finally me aka yi?
Eh, an riga an dan yanke musu hukuncin da ya kamata wanda suke da laifi, wanda kuma su da laifi an fito da shi na cewa wani ba shi da laifi. Kamar shi wannan likita, na tabbatar da binciken da aka yi a ranar ma ya yi wa mata sama da 20 aiki, shi kuma ba bayan da zai ya gaji. Tunda ya riga kuma lokacin aikinsa ma ya tafi, ya fita daga aikinsa, amma tunda shi yana nan abin ya faru dole a sako shi a ciki. Kuma abin da suka kenan, kuma a lokacin da ya zo akwai likitan nake jin da zai karɓe shi a aiki, shi kuma wannan bai kai ƙarfin wanda zai mata wannan.
To kin ga irinsa ta jiya ta jiya.
Amma dai gaskiya to
Ga abu ya dawo kuma a asibitin Nasarawa ma an sake kwatawa wannan matsalar canjin, an rasa uwar, an rasa ɗan, an ce canji transfer ba ta je ba, nan an dama an ce ta galabaita sai an yi aiki, ga wadda aka ce za a yi wa aiki kwana 2 an hana ta cin abinci, transfer ba ta je ba, aikin nan ya gagara. Kin ga gaskiya wannan matsaloli ya kamata in dai akwai zuciyar imani a cikin rayuwarka to ka kalle su ka ga komin kyan abin da ka kawo, idan an shiga yanayi irin wannan da zai janyo a rasa rai, a rasa kwanciyar hankali, kowa a firgice yake, komai ya tsaya cak, to ai waiwaye a duba a ga muhimmancin abin nan da kuma su waye za su amfana. Haka zalika akwai maganar wannan shari'a da ake yi ta waɗanda suka shafi ma'aikatan judiciary har da alƙalai. Kin san ba su kaɗai ba ne, akwai fa waɗanda suka fito daga pension, wasu daga pension suke, wasu kuma ma daga ma education suke, wasu ma har sun kai matakin a ce wannan principal ce. Shi kansa attorney general ya naɗo kwamiti sun zo suna bibiyar wannan shari'ar, suna bin ta sau da ƙafa, kuma ana sauraron rahoton da za su bayar na menene makomar su waɗannan da suke victims, wato su waɗannan marayu, sannan kuma ya za a yi ta har a kai ga gabar da za a yi adalcin da kowa ya kamata a yi masa. To kin ga wannan ma shi ma abu ne mai kyau, tunda abu ne da ya ɗau hankalin al'umma kuma yake da sarƙaƙiya.
kuma yana kuma abin da ya saka abin da kika faɗa din makoman marayin.
Gaskiya.
Dan ni ma na ɗauka cewa za a yi wata azama musamman ko gwamnatin Kano ta kalla ta ce bari ta fara ita ta biya. In ya so su wa'annan ma'aikatanta ne, su kuma in suka fuskanci hukunci a gaya za a yi da su, domin ba su iya biyan wannan kuɗin ba.
Akwai vicarious liability, su ta ɗauka, su suka yi aika-aika, ake zargi sun yi wani abu da bai dace ba, to ita kuma abu yana kanta.
Yawa. To. To dole a nan za mu gintse shirin.
To jama'a mu wuni lafiya.
To Ubangiji Allah ya shiri shugabanninmu, kuma Allah ya da hankalinsu su fuskanci inda muka sa gaba domin wato a sami mafita kan al'amuran da suka dame mu. Madadin Fatima Gamba Abubakar wadda ta ɗaukar mana sauti da injiniya Ibrahim Baffa Ja'in da yake tace mana wannan sauti, Ashir Bello Mahmud nake muku fatan kusance lafiya, bisalam.